Azkurkumullahu fi ahli baiti. Yace ina roƙonku, ina haɗa ku da Allah, yace ina muku nasiha. Wannan ba nasiha ce ta roƙo ba kamar yadda za ka roƙi ɗan uwanka ko ka ce ba ka a wannan a nasiha ce ta tunatarwa. Ina mashi. Wannan nasiha ce ta tunatarwa ko in ce ta faɗakarwa. A ya ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka faɗa wannan sau uku saboda girma ga ahalin gidansa da suke da shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yakan ma Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini a yakan musu gata da hidima, kamar yadda za ka ga a mahaifi ko kaka yana ɗawainiya da 'ya'yansa ko jikokinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma Hassan da Husaini wato kulawa, yana ba su kulawa, yana ba su gata, yana ƙayatar da su sama da duk wani uba da zai ma ɗansa ko kuma duk wani kaka da zai ma jikansa wannan gata. A wa aka Hakim, wato Hakim an rawaito daga Hakim an Abi Hurairata. Wannan hadisi shi ma ya zo daga Aba Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara yace khairukum khairukum li ahli min ba'di.
Mafificin shine wanda ya kafu son ahalin gidana bayana. Wannan shi ma nasiha ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mana ga ahalin gidansa. A wannan nasiha ce saboda taɓa ahalin gidan Annabi a kaman ka taɓa
mai gidan ne. Saboda haka girmamawa da daraja ahalin gidan Annabi to daraja Annabi ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nasiha, yake jan kunni ga ahalin gidansa. A wa karaja Ibn Sa'ad wal Munala fi sirati annahu sallallahu alaihi wasallam qala, wato an karɓo daga Sa'adu wa Munala da Munala, wato ya zo a cikin sirarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istau, yake cewa istausu bi ahli baiti, yace ina muku, yace istausu, yace ina muku wato ina muku wasiha, ina muku wasiha ga 'ya'yan gidata, da 'ya'yan gidana su ne sharifai kenan. Yace amma wasiha wacce take wasiha, yake cewa wasiha wacce take mafificiyar wasiha, a yake cewa fa inni uqasimu kum anhu, yace gadan idan ba ku kula mun da ahalin gidana ba, zan yi husuma da ku ranar tashi alƙiyama. Wato za ku ga ba za ku ga fara'ata ba ranar alƙiyama. Kaga duk wanda bai ga fara Annabi ba ranar alƙiyama, to kan ma ya sare da rahman Allah. Yace wa man akuna hasibahu, yace dukkan wanda ya kaga bacin rai na ranar alƙiyama, aksamahu Allah, shi ma Allah zai ga bacin ran Allah. Yace wa man aksamahu Allah, dukkan wanda Allah ya kan dukkan wanda Allah ya kan fushi da shi, to alkalahu nara, zai shigar da shi wuta. Allah ya kyauta. Saboda haka a ita Sayyida Fadima wato ita ce dauhatul kurama'u, ita ce bishiyar da taka haifi manya-manyan jigajigan waliyai. Duk wani wali da ya ka fito ya ka ja mutane cikin Allah, za ka samu tsatsan Sayyida Fadima ne. A sabida haka a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi, a kuma sahabbansa da yawa sun faɗa a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato misal ahli baiti, misalin ‘ya'yan gidana sharifai kenan, ka safinatu Nuhi, yace kaman jirgin Annabi Nuhu ne. Ma rakibaha, dukkan wanda ya kawo wannan jirgi na sharifai, faƙar naja, haƙiƙa ya tsira.
Wa man takhallafa anha, dukkan wanda yake jinkiri, yake sakaci, bai bi, bai so 'ya'yan gidan annabi ba, bai so sai ya Fadima ba, to halaka, haƙiƙa ya halaka. Haka nan a wata ruwaya aka ce ma garika, haƙiƙa ya dulmiya, ya halaka, ya nutse cikin halaka. Wa fi ukura, a cikin wata ruwayan kuma aka ce zajjafin nari, lalle wannan ya wato ya dulmiya, ya faɗa cikin wuta kawai, ba shi ba rahama Allah. Sannan wa fi ukura, a cikin wata ruwaya kuma an ƙara kawo wani kisa. Wasa mitu, an ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu ahlu baiti, ya ce ku sanya ƴaƴan gidana makanar asi, su zama su ne, wato su ne kawunan ku, ku ku kasance jiki. Ƴaƴan gidan annabi su kasance kun mai da su su ne kawunan ku. A kuma wa min jasadi, a jikinku kuma, wa makanil ainaini, su kasance su ne bigire na idanuwanku a jikinku kenan. Ma'ana a yadda kuka ga sharifai alin gidan annabi, to ku je su sanar da ku annabi. Yauwa, a nan ne ake samun annabi. Shi sa da yawa in dai ba ka je irin wajen su maulamu mai ishirin ba, wanda suke jikokin annabi da kuma almajiransu wanda ga su muna tare da su, a da sauran sharifai wanda suke ahalin gidan annabi, ba za ka samu tataccen san annabi ba, ba za ka samu ba. Saboda haka shi san annabi yana da mataki-mataki. Allah ya ƙara annabi daraja. A sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aka wato wa makanin ra'as wa makanin ainihi, su kasance ku riƙe sharifai ahalin gidana su zama su ne idanuwanku, wato su zama su ne idanuwanku guda biyu a jikinku, ma'ana su zama su ne madubinku, su ne
abin koyi a gare ku. Sannan kuma ya ce wala tutada, ya ce ba a shirya, ba a samun shirya a illa bil ainaini, sai dai da idanuwa
ake samun shirya. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girma a na sharifai, ba komai ba ne yasa a duk da babu lokaci, ga shehu ya zo. A daman lokacin da za a bamu bayan shehu ya sauka ne, to kuma Allah ya sa kafin ya zo a sai muka fara, a aka yi izini mu fara budawa. To a gurguje dai saboda lokaci, a annabi sallallahu alaihi wasallam, a dalilin da yasa yake gargaɗi akan kulawa da sharifai, a saboda soyayyarsa da Sayyida Fadima, soyayyarsa da Sayyida Fadima. A annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wanda zai fara ceto ranar alkiyama shine ahalin gidansa, sannan kuma sai mutanen, sai Qurayshawa, sannan kuma sai mutanen Madina, sai sauran wanda suka yi ba Allah, sannan kuma sauran ƙabilu za su iya biyo baya wajen ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna daga cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. A Allah ya sa muna daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta ranar alkiyama. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Saboda haka a wannan wasiya ce a da annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗi a kanta. Saboda haka duk yadda sharifai suke a faɗin duniya, mu kula da martaban sharifai, mu kula da martaban sharifai. Ko kuma sharifai ya zama da cewa duk yadda zai zama da cewa za a muku rashin da'a a wajen, To kar ku kai kanku wajen. Idan kun je wajen, to ku kauce. Kwatankwacin ilimi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a yana daga cikin tozartar da ilimi ka dinga zantar da shi yadda ba ahalin ilimin ba. To saboda haka duk yadda kuka ga ba a san darajar annabi ba a wajen, to kar ku dinga mu'amala da mutanen, ba ma sharifai ba. Wannan yana daga kowa. Duk inda ka ga ba a ganin darajar annabi ko kuma babu girmamawa, ba a faɗin wani abu ne daga cikin girmamawa ga annabi, sai dai wani abu daban, to ko da kana da alaƙa da irin wannan mutane, ka yanke alaƙa da su, saboda wannan guba ce. Allah ya ƙara annabi daraja. A aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.